Annabi Adam baya daga cikin ulul azmi na rusuli, yana daga cikin manyan annaba, manyan manyan manzanni, amma ba daga cikin mutum biyar wanda su ne ulul azmi na rusuli. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne babba, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu. Sai Allah ya sa Annabi Nuhu ya zama shi ne babanmu na biyu bayan babanmu na farko Annabi Adam. Nan ma saboda Allah yana son mu yi mana haka, za a wani annabin Allah mai daraja ɗaya daga cikin ulul azmi ya zama shi ne babanmu gaba ɗaya. Mu alhamdulillah, mu gode wa Allah. Bayan Allah ya yi mana wannan, sai aka aiki annabi gaba ɗaya akan halitta. Yace shi ne annabin dukkan halitta, dukkan mu gaba da Annabi Muhammad shi ne annabin mu. Kuma yake bance mu da cewa mu al'umma sani har yanzu. Ko waɗannan al'umma ya ba su annabin su daban, Annabi Muhammad shi ne haɗa mu gaba ɗaya. Amma mu Annabi Muhammadu shi aka ba mu ya zama keɓancin mu, shi ne kuma har yanzu annabi kowane ɗaya daga cikin mu, annabin kira, annabin mu kuma suka zama masa al'umma amsawa da al'umman kira. Wani mu ne al'umman da aka kira mu, mu ne al'umman da aka muka amsa. Mun gode wa Allah da samun wannan daraja cewa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin kowa ne, kuma annabin mu ne khasatan. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Daga baya annabci ya ƙare, annabci ya ƙare, al'umma ba ta ƙare ba, kuma ta da Allah yake so ba su ƙare ba. Sai ya sake aiko mana wanda ya zama khalifansa, Annabi Muhammadu ya zama khalifar annabi, ya zama khalifan Allah. Sannan shi ma yana bukatan khalifa wanda ya ɗauki nauyin da ya ɗauko daga Allah. Nan kuma sai aka dubi wani wanda shi ba sharifi ba, ba balarabe ba, ba shi kan Shehu Tijjani ba. Kar a ce addini ya zama addinin kabilanci. Ana ajiye Shehu Tijjani waje ɗaya kamar ba za a dawo kansa ba. Sai aka kawo Shehu Ibrahim aka kafa, ya zama shi ne magaji abin da annabi ya gada wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba aka nuna shi ba balarabe ba, shi ba sharifi ba, shi ba jikan Shehu Tijjani ba. Aka hada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne magajinsa, tare da zama wata kabila daga cikin bakar fata, ba wani sharifi ko wani balarabe ba, don kar a ce annabi abin namu ya zama kabilanci. Sai da Shehu Tijjani ya wuce, aka kawo Shehu, aka kawo magajin annabi na gaskiya wanda zai gaje ciki da bai, shine Shehu Tijjani radiyallahu. Shi balarabe ne, shi jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi sharifi ne, ya gaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a inda annabi abin da annabi ya ɗauko daga Allah, Shehu Ibrahim ya tare shi ya karɓa, duk gashi a hannun Shehu Tijjani Balarabe radiyallahu anhu. Alhamdulillah, daga nan kuma sai annabi ya ci gaba. Saboda haka ne mutane suna tsammani wannan addini balarabe ne, ba balarabe ba ne, a'a, annabin addini shine balarabe, ya gaje shi wajen Allah, Allah wanda ba mutum ba, balle fa zan balarabe. Shi kuma shine mai kayansa, ya ba shi gadon wannan nauyi ya ɗauka, sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma isar da shi wajen wanda ya ga dama, shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shi ko isar da shi wanda suka ga dama, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi kuma isar da shi wajen wanda ya gaje shi. Sannan ya kai su hannayenmu, aka rarraba mana. Annabi Muhammad annabi kowa da kowa ne, mun gode wa Allah. Kuma arsalnaka illa kafatan linnasi, linnasi ba lil arabi ba, bashiran wa nadhira, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Assalamu alaikum.
Amin.
Muna muku murna, muna muku murna, muna muku murna. Allah ya zaɓe mu jikokin Annabi Adam, ya sake zaɓe mu jikokin Annabi Nuhu, ya sake zaɓe mu. Mu ne na cikin jirgin Annabi Nuhu da aka zauka aka mutu, kuma mu aka bari a raye, mu zartu, mu raye, mu raye duniya. Na muku albishirin wannan, kuma na muku murnan samun wannan da aka aiko ne mu da kan kowa, balle fa mu a kanmu, khasatan kafatan linnasi, mu kuma khasatan lahu sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah.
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 Amin.